Ko kun san da cewa 'yan Nijar da ke zaune a Jado, yankin da ake haƙar zinariya, albarkacin wasu ne suke ci? Albarkacin Larabawan Libya ne suke ci a zaman da suke a wurin. Lokacin da Muhammadu Isu yake saman mulki, aka Bazoum ya sa aka kori kowa daga yankin Jado inda ake haƙar zinariya wancan lokaci, wanda 'yan Nijar ne a zaune wurin. Ya sa aka kori kowa da kowa. 'Yan uwan shi na Libya, Wuladi Suleiman, Fami Wuladi Suleiman, suka sai wannan wuri na Jado na tsawon shekara 5. Yanzu wannan wuri ƙarƙashin ikonsu yake. Kuma duk ɗan Nijar ɗin da ke zaune a wannan wuri da wanda ke zaune a wannan wuri, akwai kuɗin da zai rinƙa biya duk wata. Kun ga mai shago, mai na'ura ta neman zinariya, duk wata sai ya biya wannan Larabawa kaso. Kun ga kenan babu zancen mutum ya ce akwai 'yanci a cikin ƙasarka, amma kuma wani ya zo ya sai wurin, hallau sai ka biya shi. Ina laihin ma a ce gwamnati ce za ka ba ta wani kaso, ita ma ta ƙaru, ai ba laihi ba ne ba. Amma wani étranger ya zo cikin ƙasarka ya sai wuri, sannan kuma kai ka rinƙa biyan shi kuɗi a ƙasarka. Ina laihin ma a ce gwamnati ce? Za ku iya bincikawa da kanku ku ji wannan labari idan har kana da ɗan uwa wanda yake zaune a Jado, wurin da ake tonon zinariya na Nijar. In kana da ɗan uwa mai shago ko kuma mai na'ura ta neman zinariya ko wani mai aikin haƙar zinariya, za ka iya tambayar shi, wai ka ce da gaske ne shin 'yan Nijar suna biyan kuɗi, suna biyan Larabawa kuɗin zaman da suke yi a Jado? Za ka tabbatar insha Allah. Sai wani lokacin.